Tarƙashi. Abin da kowa dai yake ta bege kenan a Najeriya, wato dai kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu mai kyakkyawan fata. Masu saurare, yanzu muke samun rahotannin cewa shugaban ƙasar nan ta Rasha, wato dai Vladimir Putin, ya fito ya yi zafin martani game da abubuwan da ake yi wa 'yan Najeriya na mulkin kama karya. Abin da 'yan Najeriya suke ta fata kenan, wato dai fa a fito a yi zanga-zanga, tare kuma da wato dai fa zafin martanin shugaban ƙasar nan ta Rasha, wato dai Vladimir Putin. Wasu daga sun bayyana cewa wasu cikin al'ummar jihar Lagos sun ce fa muddin Bola Ahmed Tinubu a jawabin da zai yi waɗannan bai faɗi alkhairi ba, to tabbas fa za su wato dai fa ɗaga wannan tutar nan ta ƙasar nan ta Rasha. Yayin da masu saurare suka biyo mu sannu a hankali domin jin abin da ta kaya wanda game da wato dai juyin mulkin da za a yi Bola Ahmed Tinubu a wato dai Bila a birnin tarayya Abuja a halin yanzu a wannan daidai yammacin. Masu saurare, amma kafin nan bara mu ɗan garzaya zuwa jihar nan ta jihar Kano don masu saurare fa ku ji kala wato dai abubuwan da suka faru a jiyan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu saurare, a jiya a jihar Kano an bayyana cewa iya mutanen da aka hallaka ba san adadin su ba. Yayin da aka ce masu saurare akwai jiya wani ɗan sanda a jihar Kano, yayin da masu saurare har layi ya bi mutane a cikin gida da mutum ya leƙo zai harbe shi. A cikin wanda aka kashe a jiya a jihar Kano har da wato dai fa 'yan ƙananan yara. Masu saurare, suka yi sannan hankali domin jin wannan labaran namu kyawawa a halin yanzu, da labaran juyin mulkin Bola Ahmed Tinubu da Rasha ta jagoranta, da kuma dai fa labarin wato dai yaran da aka kashe a jihar Kano a jiya. Masu saurare, amma kafin nan za mu so da ya kasance wannan shine fa kenan. Da kuma ku ta ce mana mai albarka da ku subscribing da wani mana alamar sanarwa kamar haka domin ci gaba da sauran labaran daga halin yanzu. Tarƙashi. Yau ɗin nan dai Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya fito ya zazzafan martani game da 'yan Najeriya. Amma masu saurare, Tinubu Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar ta Najeriya wato dai ya ba mutane mamaki. Yayin da kowa yana tunanin cewa Bola Ahmed Tinubu zai yi magana a game da wato dai subsidy da man fetur da kuma dai kayan abinci da kuma dai fata da kuma dai tallafin tsaro. Amma suka ce wato dai wannan dai Bola Ahmed Tinubu ko hanyar wannan abubuwa uku muhimmai bai ɗauko ba. Yayin da masu saurare jawaban da wato dai Bola Ahmed Tinubu ya yi, masu saurare, idan ma mutum ya saurara ma abin haushi ne da kuma dai fa takaici. Yayin da masu saurare wasu daga cikin 'yan Najeriya suka ce tabbas fa in dai Bola Ahmed Tinubu fa bai wato dai mai da hankalin shi ba, tabbas fa a koda yaushe fa abubuwa a koda yaushe fa wato dai akala na iya canza zani. Tun ba yau ɗin nan ba, a kwanakin baya mutane da yawa suke so a ta juyin mulki a Najeriya, kamar yadda wato dai aka yi wa ƙasar jamhuriyar Nijar, yayin da wato dai fashin wasu ta Nijar Brigadier Abdurrahman Tchiani a halin yanzu ya shi kujerar mulkin ta ƙasar ta jamhuriyar Nijar, yayin da aka fara wato dai kifar da gwamnatin Bazoum Muhammadu. Masu saurare, daga duka wannan muka kawo ƙarshen rahoton namu a halin yanzu a cikin labaran namu na wannan lokaci. Sai tare da kowa a cikin labaran namu na anjima domin samun wasu labaran namu masu saurare game da al'amuran juyin mulki. Walau kuma dai fama magana shugaban ƙasar na ta Rasha Putin. Masu saurare, amma fa dai har yanzu da gaskiya shine nan fa shugaban ƙasar nan ta Rasha wato dai Vladimir Putin fa bai ce komai ba. Amma sai dai fa 'yan Najeriya suna nan suna ta so ya bai so baki akan wannan abu da ke faruwa a Najeriya. Domin masu saurare shi kaɗai ne nan zai iya magana a komai. Masu saurare, wato dai bayan masu saurare bayan Allah mai kowa mai komai a halin yanzu a duniya a wanda ke mana aji sai Vladimir Putin. Mu huta lafiya. Ta kuma farin jini kenan Malik Hausa TV.